Alhamdulillah, kamar yadda aka saba a ranar Alhamis 28 ga watan 7, gobe kenan, shekara ta 2022 miladiya, shine daidai da 29 ga watan Zulhijja, a ranar da ake fara neman jinjiri wata na watan Muharram na shekara ta 1444 hijiriya. Kamar yadda muka saba, za mu faɗi yadda wata yake tafiya kuma da yadda ya kamata mai neman wata, abubuwan da ya kamata ya sani. An samu ko za a samu haifuwan jinjirin wata, abinda ake kira al-iqtiran, a gobe ranar Alhamis 28 ga watan Julai da ƙarfe 6 da minti 55 na yamma agogon Najeriya. Wannan shine daidai da 5:55 agogon GMT, wanda 8 da minti 55 agogon Saudi Arabia. A lokacin da za a samu haihuwan jinjiri wata na Muharram, watan Zulhijja ya samu kwana 29 da awa 15 da minti 2 da sekon 43 daidai ya ƙare aka samu haihuwan jinjiri wata na Muharram. Kamar yadda aka sani, wanda zai nemi wata, idan misali mutum yana Abuja, rana za ta faɗi a ranar Alhamis 29 ga watan Zulhijja a Abuja ƙarfe 6 da minti 53, watan kuma zai faɗi ƙarfe 6 da minti 58, wato minti 5 kenan shine tsakanin faɗuwar rana da wata. Sa'an nan kuma lokacin faɗuwar rana, watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 5 kacal a Abuja. Lokacin faɗuwar rana, watan yana da minti 2 daidai daga haihuwansa. A Kano rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 53, watan kuma zai faɗi ƙarfe 6 da minti 59. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 6. Sa'an nan lokacin faɗuwar rana a Kano, watan yana da minti 2 daidai tun daga haihuwansa. A Lagos rana za ta faɗi ƙarfe 6 da bakwai, ƙarfe 7 da minti 6, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 10. Lokacin faɗuwar rana, bayan faɗuwar rana, watan zai kasance a sama a Lagos na minti 4. Sa'an nan lokacin faɗuwar rana, watan yana da awa 11 daidai, ai minti 11 kai, ba awa 11 ba, yana da minti 11. A Maiduguri rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 34, watan kuma zai faɗi ƙarfe 6 da minti 40. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 5. Lokacin faɗuwar rana a Maiduguri, watan yana da minti 21 daidai. A Fatakol rana za ta faɗi ƙarfe 6 da minti 49, watan kuma zai faɗi ƙarfe 6 da minti 52. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana minti 3. A lokacin da rana ta faɗi a Fatakol, watan yana da minti 6 daidai. A Sokoto rana za ta faɗi ƙarfe 7 da minti 7, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 14. Watan zai kasance a sama bayan faɗuwar rana na minti 7. Lokacin faɗuwar rana a Sokoto, watan ya samu minti 12 daidai. A washe gari ranar Juma'a kenan 29, a wata rana za ta faɗi a Abuja ƙarfe 6 da minti 53, watan kuma zai faɗi ƙarfe 7 da minti 42. Sa'an nan watan zai kasance a san bayan faɗuwar rana na minti 50. Lokacin faɗuwar rana a Abuja a ranar Juma'a kenan, wata yana da awa 23 da minti 58. Lokacin za a iya samun gani wata, domin a ranar 29, ran Alhamis kenan gobe, ba za a iya ganin wata ba a duk ƙasashen musulmai na duniya, wanda a Saudiya su kan ma sai bayan isha'i za a samu haifuwan jinjiri wata. Saboda haka Zulhijja zai shika 30 a dukkan ƙasashen musulmai na duniya. Za a cika Zulhijja ya zama 30, sai dai ƙasashen da suka yi sallah a bayanmu, suka yi sallah ranar Lahadi, su za su iya yin 29, saboda za su iya ganin wata 29. Amma duk ƙasashen da muka yi sallah tare da su, har waɗanda suke bin lissafi kamar su Turkiya, kamar su Bosnia Herzegovina, dukkansu za su iya wato yin kwana A watan su zai yi 30. Sannan idan za a nemi wata, a tabbata an ga inda rana ta faɗi, watan kuma bayan minti 10 da fito faɗuwar rana sai a nemi wata. Sannan ranar Juma'a, in Allah ya yarda, in akwai wato aka samu sararin samaniya ba hazo, za a iya ganin wata yana kallon sama a daidai sama inda rana ta faɗi ga wanda zai nemi wata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.